Dalilin zuwan wannan shine dangane da rasuwa ko kashe Hamza Abdullahi da aka ce an yi ko kuma da aka yi, cewa ana tunanin yan uwan shi na tunanin ko da sa hannun mutane gari ko wasu al'umma na gari. Shine a madadin wannan ƙungiyar mu ta wakilto ne a madadin gari mu zo mu tabbatar da mutanen gari ba su da sa hannu kan magana kashe Hamza, kuma mutanen gari ba su san waɗanda suka kashe Hamza ba.
Akwai jami'an wannan sabbin ma'aikatan na Community Security Watch a Zakka?
Eh, bayan su ma akwai CTU, akwai mobile, akwai su.
Akwai su?
Akwai su.
Yan ina ne su?
Yan Zakka ne.
Yan Zakka ne?
Eh, ai kowace ward an ɗaukan mata na ward ɗinta.
A matsayinka na shugaba a wannan gari, da ka samu labarin cewa ana zargin 'yan Community Watch da kashe marigayi Hamza, wani mataki kuka ɗauka a ƙungiyance?
To, ni dai ba ni zargin cewa kamar da ake zargin su suka kashe shi. Ni ba ni zargin su, kuma ba ni da wani hurumi dan ina shugaba ko sakatare na ƙungiya in je in tuhume su. Ba ni da wannan hurumi.
Wai ma'ana koke ne ai daga wurin iyalan shi.
Ai ba su kai mamu ba. Ba su, duk wanda ke shugaba garin Zakka ba wanda suka kai ma koken wannan. Saboda haka idan ba a kai maka koke ba, me zaka ci? Ba abin da zaka ci. Kuma kai ba za ka ta neman dalili ba.
A bisa al'ada, me kuke yi idan aka ce an tsinci gawo wani a bayan gari a kashe shi?
Normally abin da ake yi, ana sanar da dangin shi. Dangin shi su za su tahi ko su nemi taimakon mutane da jami'ai a ta ɗauko gawar shi. Su kuma ban san yadda suka shirya nasu ba.